Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya kuma ya ɗaukar masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku samu taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Laraba 9 ga watan Sha'aban shekarar 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan Janairun shekarar 2026. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Bayo Onanuga, ya yi ƙarin bayani dangane da zamewar da shugaban ya yi a yayin ziyarar da ya kai a ƙasar Turkiyya. Onanuga ya ce shugaban ya zame ne bayan da ya taka wani ƙarfe a yayin da yake duba masu yi masa faretin ganawa a ƙasar, wato girmamawa a ƙasar. Wutar lantarkin ta dawo bayan katsewar da ta yi daga babbar tashar wuta ta ƙasa a jiya Talata. An gyara wutar ne bayan lalacewar da ta yi karo na biyu tun bayan lalacewar farko cikin mako guda a watan Janairun shekarar 2026. Gwamnatin jihar Borno ta dawo da mutane sama da 3,000 zuwa matsugunansu bayan shafe shekara 11 suna gudun hijira a ƙasar Kamaru. Shugaban kwamitin dawo da mutanen da suka maƙale a ƙetare kuma mamba a kwamitin da gwamnatin tarayya ta kafa, Injiniya Abba Wakilbe ne ya jagoranci dawo da mutanen, wato sama da 3,000. Hukumar kula da aikin ɗan sanda a Najeriya ta tsawaita wa'adin ɗaukar sabbin jami'an zuwa makonni 2 a nan gaba. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da hukumar ta fitar, wanda ta ce za a rufe a ranar 8 ga watan Fabrairu mai kamawa. Zuwa yanzu mutane sama da 400,000 ne suka aike da buƙatar neman aikin, yayin da jihohin Adamawa, Benue, Kaduna ke kan gaba. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya buƙaci ma'aikata a Abuja da su gaggauta komawa bakin aiki bayan umarnin kotun masana'antu da ta ba su umarnin komawa. Wike ya bayyana haka a Abuja yayin da ma'aikatan ke yajin aiki don ganin an biya su haƙƙoƙinsu. Gwamnatin jihar Rivers ta amince da ɗaukar sabbin malaman makaranta 5,000 don inganta harkar koyo da koyarwa a faɗin jihar. Majalisar Zartarwa a jihar ce ta amince da ɗaukar sabbin malaman a zaman da ta yi karo na biyu cikin shekarar 2026, wanda gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa suka jagoranta. Al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tun bayan sauya sheƙar gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Wasu daga cikin 'yan siyasar na ganin hakan a matsayin juya baya ga ubangidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya shige masa gaba har ya kai ga gaci a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.